الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر، والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kawo mu irin wannan rana. Yau muna ranar Laraba, 11 ga watan 11, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444, wacce ta yi daidai da 31 ga watan 5 na miladiya 2023, cikin wannan jirsa, cikin wannan halka, cikin wannan makaranta, a wannan zawiya inda muke duba waɗannan littattafai na mubtadi'at, wato littattafan farko-farko da ake yi a makarantun zaure. Musamman a yau ranar Izziya ce wadda mun sassauke ta da yawa, to amma kullum da yake wuri ne na baƙi kuma masu sauraron mu a sassa daban-daban ta hanyoyin isar da saƙo, su ma wasu su ɗin baƙi ne, kuma ko babu komai tsayawa akan irin wannan maimaita hukunce-hukunce na shari'a shine mafi mahimmanci, domin da yawa matasa a yanzu gaskiyar magana zuwa makarantar zaure ta ne musu wahala, kuma wasunsu ba su da ikon ma biyan kuɗin nizamiya ɗin. To kaga sai ya ta watan garara. Babban abin takaici a ce mutum yana intisabi da bayin Allah, yana intisabi da waliyai, kuma a ce bai san shari'a ba. To kaga akwai kuskure a ciki. Shi sa wasu lokuta za a dinga samun wato katobara da cin karo da manufofin jagorori din. Duk mutumin da kake bin tafarkinsa yana da kyau ka san manufarsa. Manufar bayin Allah waliyai, manufarsu manzan Allah, shi ko manzan Allah manufarsa Allah. Shi sa Shehu Ibrahim a cikin Ruhul Adab, lokacin da muke ta sassauke wancan littafi, akwai baiti da yake cewa la budda an taqadduma ta'alluma wa kulli shir'atil ilahi mukima. Ba makawa fa in dai akan wannan hanyar tamu kake ta ɗariƙar Tijaniya ta faila ta Shehu Ibrahim, dole kai ilimi, ka zama gwani a cikin shari'ar Allah. Shehu Ibrahim yana fali ilmu umri hu imamul amali kama ata an tsaha khairur rusuli. Shehu Ibrahim ya ce ilimi, na rantse da ubangijin da yake riƙe da rayuwata, wallahi shine jagoran aiki. Duk aikin da babu ilimi a cikinsa to aikin banza ne. To saboda haka matasa waɗanda suke intisabi da ma duk wani ma musulmi, sanin ilimin shari'a da yanda bawa zai bauta wa Allah, wannan shine mafi aula ƙwarai da gaske. To wannan ce ta sa duk lokacin da ɗan adam ya tsinci kansa a cikin wata jama'a yana jagoranci, mutum ɗaya ne yake jagoranta ko mutum biyu ko iyalansa ko almajiransa, to wajibi ne ya ɗora su akan abin da yake babu kaico a nan gaba. Ilimi kuwa shine abin da in an ɗora aiki a kai za a ci gaba. To Allah ba mu ci gaba. Kamar yadda muka faɗa, muna cikin wannan littafi na Izziya. A yau za mu tashi akan fasali wanda yake maganar mataccen ɗan adam najasa ne. Duk da yake akwai ƙaulani, mun yi bayani akan wannan. Malamai sun yi magana cewa mataccen ɗan adam in ka yi masa wanka ba sai ka yi wanka na farilla ba, domin akwai algusul ba da gasalil mayyiti, yin wanka bayan an wanke mamaci. To wannan ƙauli, wato wanka ɗin bayan an yi wa mamaci wanka ba wanka ne na farilla ba, domin bai zama najasa ba. To muna cikin wannan babi da irin abubuwan da suke menene ma najasa ɗin tukuna. Wasu abubuwan da malam ya kawo a cikin wannan fasali babu ƙaulani a cikin su, ittifaqan najasa ne. Zai tashi gurin ina zai tashi?
والقيء المتغير عن حالة الطعام.
Malam zai ci gaba da gaya ma abin da yake najasa da amai wanda ya riga ya jirkita daga halin abinci. Amma idan mutum yana gama cin abinci sai ya amayar da wannan abincin, to wannan aman ba najasa ba ne, saboda aman bai jirkita ba. Amma idan abinci ya fara riɓewa, ya fara wari, ya fara zama kamar zai zama ba haya, to aka amayar da shi, to wannan amai najasa ne. In ya samu tufafi sai an wanke, ba za a yi sallah da shi ba sai an wanke.
Sai dai in ta kama larurar da babu yadda za a gusar da wannan najasa, kamar yadda karatun jiya shi ma ya gabata. Duk dai littattafan za a ga suna sassarƙe da juna ne, saboda hukunce-hukuncen iri ɗaya ne. Ita najasa in ta samu jikin ɗan adam ko tufafinsa ko gurin da zai sallah, in babu makawa dole sai a nan za a yi, ko sai da wannan najasa za a yi, a iya yin sallah da wannan najasa saboda babu halin kawar da ita. To amma asalin najasa sai an gaya ma, shine abin da yake ma magana akan amai wanda ya jirkita ya koma ba abinci ba.
Wal muskiru.
Haka nan muskiru, kullum ana fasarawa cewa muskiru giya, giya najasa ce, giya najasa ce. Mu kuma a yaren zamani, a fasarar zamanin da muka tsinci kanmu a ciki, mukan ce kayan maye. Dan kada mutum da ka gaya masa giya ya tsammanin whisky kawai kake nufi, ko Gulder, ko kokino, ko bikili, ko makamancin irin wani. A'a, duk wani kayan maye in dai zai rikita hankali, to wannan abin najasa ne, shine muskir. Kullu ma khamara al-aqal fa huwa harama. Duk abin da yake canza hankali, mutum ya zama yana tambele, ya zai abin da bai sani ba, yana cikin ba hayyacinsa ba, to wannan abin sunansa kayan maye. Saboda hadisin nan na Abu Musa al-Ash'ari wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura shi zuwa Yemen, sai yake tambaya manzo Allah, to Rasulullahi, a Yemen suna da wani kayan tsotso-tsotso da kayan shaye-shaye, kaman a nan za a turo mutum ƙasar Hausa a ce me kayan shaye-shaye, sai ya cewa akwai soɓo, misali, ko akwai kunun zaki da makamantansu. To shi a can akwai wani abu da ake kira bata'u da mazaru ko bitu'u da mazaru, wato tsimamme ne, tsimin zuma ne da kuma tsimin sha'ir. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bashi wata ka'ida ta jawami'ul kalim nasa, sai ya ce ko bata'u ko bitu'u din ko mazaru din ko ma me, idan yana bugarwa haramun ne, in an sha baya bugarwa halal ne. Shikenan Annabi ya gama magana, kullu muskirin haramun, duk abin da zai sa maye haramun ne. Saboda haka matasa, duk wani abin da za ku yi istimali da shi in dai yana sa maye, a to wasu ba maganin tari suke zuwa su sha ba, lin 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 ɗin nan, ai ko binilin ne ko jililin ne ko jililin ne ko waye, duk wannan idan mutum ba shi da lafiya ya zama na maganin asali ba maye yake sa ba, magani ne. To amma idan aka sha shi aka overdose, ya zama na ya bugar, to ya zama haramun wannan kuma. Ya zama haramun, ya zama haramun, ya zama haramun. Asalin abin da aka yi shi dan magani ba zai zama haramun ba in daman can ba dan maye aka kirkire shi ba. Amma idan ya zama na za a zo a yi masa shan da za a zo a yi maye, to haramun ne, ya haramta. Na'am.
Kal khamri.
Kaman giya.
Wal maniyu.
Haka nan mani.
Wa huwa min ar-rajul.
Wato mani najasa ne. Shi yasa akwai hadisai da yawa da zaka gamu da shi cewa sai da Aisha ta ce tana kwarza ne a ainihin shi ma'i na Rasulullahi ya fito kuma ya sallah. To abin da wasu suke gani kaman su ma mani su ba najasa ba ne, a'a, su annabawa gaba ɗaya ma ba ma maganar manzanni ba, ballantana ka tafi ulul azmi, ballantana ka tafi sayyidul khalqi ajma'ina. Duk wasu annabawa abin da yake fitowa daga ƙasan cibiyarsu ba najasa ba ne, tun daga bawalinsu, tun daga bayan garinsu, tun daga mazi, mani, wadi, nasu ba najasa ba ne. To ballantana kololo halitta, to ba za ka yi la'akari da wannan ba. Sauran mani na halitta ɗan adam, mani najasa ne. In ya zuba a wandan mutum sai ya wanke, in ya zuba a rigan mutum sai ya wanke, kuma in ya fito din daga jikin mutum, shi mutum din sai ya yi wanka. In dai fita ce ta al'ada ta jin daɗi, wato al-kharij min lazzati mu'tada kenan, wanda ya fita daga jin daɗi na al'ada, banda wanda ba daga jin daɗi na al'ada ba, kamar mutum ya faɗo daga sama ko ya suma ko ya faɗa cikin wani ruwan zafi zafi ko na sanyi, kawai mani ya fid ya fito, to wannan ba zai wanka ba saboda ba jin daɗi na al'ada ba ne. Amma idan ya fita daga jin daɗi na al'ada to sai ya yi wanka. To wani zai ce to ai a cikin bacci ana fitar da mani, kuma wani ma san da mani ya fita bai san ma san da ya fita ba. To shi maniyin fita mafarki in ya fita sai an yi wanka, fi naumin aw ya qadatin bi jima'in aw ghairi, a cikin bacci ko a faɗake. Idan a faɗake mutum bai san ma ya barci ba, wa marra'a maniyan fi thawbihi yabisan la yadri mata asabahu igita sala, haka mai hadari gaya ma wanda ya ga maniyi busasshe a jikin tufafinsa kuma mutum bai san sanda ma maniyin ya same shi ba, to sai wanka.
Idan ma cire kaya ya sai ya lissafa sanda ya cire wancan wandan ko sanda ya cire wancan rigar, shekaran jiya ce ya yi wani mafarkin bayan nan, ko ya yi wani baccin bayan nan, ko ya yi jima'i ya yi wanka. In ko bai yi ba to sai ya wanke wannan najasa, ya yi wanka kuma ya sake sallolin da yi. Duk wannan mun karanta tun a littattafan baya. Mun riga mun gaya mutane ne ta waɗannan karatuka wuri ne na matasa wanda haƙƙi a dinga maimaitawa. In an zo mu ɗauwala su ɗin gwargwadon fahimta sai a yi dogayen littattafan. Yawwa, to mani najasa ne dai ala ayi halin.
وهو من الرجل ماء أبيض.
Yanzu a nan malam yana nuna ma kaman wani ma zai ce to me mani, shi bai kaman ma bai sani ba. To shine zai ma zati gari ya gaya ma abu kuma ya fasara maka. Ya gaya ma abu ya ga ce shi mani fari ne, farin ruwa ne. Chemical ɗin da ake dan adam ne. Tunda Allah ya ce da mani yake mutum. Fal yanzur al insani mimma khuliq. Sai Allah ya ce khuliqa mimma in dafiqin ya kharuju min bayna sulbi wat tara'ib. Mani kenan. Ruwa ne daga namiji.
سخين.
Mai kauri ba mai siriri ba ne. Mazi ne yake dalala, ba shi da kauri. Shi mazi kamar ruwa yake. Mazi ba a wankan janaba, amma mai hadari ya gaya ma wai jibu alai gasal zakari kullihi min al mazi wa la yaghsilu unsayni wal mazi huwa al ma'u al khariji inda shawatu sughra bi tafakkurin aw nadarin aw ghairihi. In ban manta nassin ba. Yace mani ruwa ne, mazi ruwa ne siriri wanda lokacin yar sha'awa yake fita. To shi mazi gaba ake wankewa, amma shi mani kam sai an yi wankan janaba.
بمثلثة.
Sakinun da aka rubuta, in za ka spelling ɗin harufan da aka rubuta, sakin sa'un ce, sa'un tsinca kenan, da kuma ha'un da kuma ya'un da nunin, sakinun mai kauri da fa'un ake rubutawa, ba da sinun ba, ba da sadun ba.
أي غليظ.
Ai kakkaura ake nufin aka ce fakhin, kakkaurar ruwa ne. Yatadaffaku Fi khuruji, yana tunkurowa, ba wai lami lafiya yake fitowa kamar mazi ba.
في خروجه.
Shi mazi yakan wani lokaci yakan yi fitowa mutum ma bai sani ba. Shi mazi yakan yi fito mutum kawai sai dai mutum ya ji sanyi a cinyarsa. To wannan kaga shi ba tadaffuki yake ba, amma shi mani tunkudowa yake saboda da ƙarfi yake fitowa. Min ya kharuj min ma'in dafiqin, ai madfuki kenan, abun tunkudowa. Wancan sunan fa'ili alqur'ani ka, amma wato fassara sa maf'uli ne, da ma'anar maf'uli ake karantawa.
رائحته كرائحة الدلع.
Warinsa ko ƙanshinsa kaman warin hudar dabino ne. Tal'i ana karantawa tal'u ko talhu, an karanta da ainun, an karanta da ha'un. A ce tal'u hudar dabino ko talhu. Yace ne Bil'aini.
بالعين.
Larabawa suna cewa tal'un hudar dabino. Wasu larabawan kuma lahajar su takan iya cewa talhun da ha'un, kuma da abu ɗaya ne. Akan iya samun wannan a cikin bambancin yare a sunan da yawa. Mu Hausawa ne, muna da irin wannan da yawa. Zaka ji abu iri ɗaya ne amma ba harfa su an samu tabdili. Yanzu kamar hawainiya, kaga wasu mahauniya suke cewa hawainiya ko hawainiya, wasu mahauniya suke cewa mahauniya. Tauraro mu a Hausa Kano tauraro muke cewa. Idan kai wajen Niger ko wajen Sokoto tamra eh tamraro tarmamu, yau tarmamu, yau kai ka faɗa daidai ko a wajen kake ne yawa. To ka gani na ma kasa faɗar. Kaga kaman haƙori, su mutanen can ɓangaren haure suke cewa ma haure, ya haure na. Kaga mu a nan haurewa ai bugewa ne, ai wane ya haure shi. To amma to irin wannan kaga can hawainiya da mahauniya, kaga tabdilin ba yawa. Kamar irin su bokiti ko botiki. Yanzu wanda dai ya ɗauko bokiti da wanda ya ɗauko botiki, kai ka gane, amma a rubutun ba iri ɗaya ba ne. Botiki bokiti, haka ne ko? Akwai bincike, akwai bincike, bincike bincike, kaga akwai tabdilin rubutun. Bincike ake, bincike ake, kai ka gane. Shi yasa talhu ko tal'u da abu ɗaya ne. Warin mani yake faɗa ko ƙanshinsa.
نعم.
المهملتين.
Wato da ainun ɗin da ha'un ɗin duk ba su da ɗigo, mawofintan ɗigo ne, harufan ba su da ɗigo, shine muhimmalataini.
وقريب من رائحة العجين.
Ya yi kusa da warin ƙanshin kullu, kullu kamar wanda aka jiƙa shi na ko waina ko makamancinsa.
وإذا يبس
Idan mani ya bushe, Ya yi kusa da ƙanshin ƙwai, dafaffen ƙwai ake nufi.
كان كرائحة البيض. ومن المرأة
Maniyin mace kuwa Ruwa ne zabibu zabibi, fatsa fatsa, shine asfar, zabibu zabibi.
ماء أصفر.
An san zabibi yayi yau zo ba san kalar zabibi ba, wato yellow, yellow turanci ne, sunansa da Hausa zabibi. Blue turanci ne, da Hausa sunansa shuɗi. Green turanci ne, da Hausa sunansa kore. An gane ko? Yawwa.
رقيق.
Siririn ruwa ne, na namiji ya fi kauri, kuma da su ake haɗa ɗan adam.
والودي بدال مهملة.
Shi wadayu shi ma najasa ne, wadi wanda yake fitowa a ƙarshen fitsari galiban, amma ga tsofaffi ko matasan da yake ya kamata su nemi magani na sanyi. Dan so da yawa in matashi sabon balaga ne ya zama yana fitar da wadi, to galiban malaman lafiya suna nuna masa cewa ya ci gaba da neman magani, kada sanyi ya saurin kama shi, kada ciwon sanyi ya saurin kama shi. Wadi yana zuwa a ƙarshen fitsari ne.
بدال مهملة.
Jadal wanda ba shi da ɗigo, dalun, shi can maziyu da zalun ne, wannan ko wadayu da dalun ne.
وفي الياء وجهان.
Amma idan aka ce wadiyu, to in za a rubuta aya cewa wadiyu, wadiyun, ai shadda, a cewa wadiyun, ko kai shadda a ya'un, ko ka ɗaure dalun kai tafilin ya'un, wadiyun ko wadiyun.
التشديد والتخفيف.
Ka yi tashdidi a cikin wadiyu ko wadiyu, alwadiyu ko alwadiyu, ko wadiyun ko wadiyun.
وهو ماء أبيض.
Ruwa ne fari shi wadiyi.
سخين.
Kakkaura.
يخرج غالبا عقب البول.
Mafi yawanci a ƙarshen fitsari yake fitowa.
والمذي.
Shi kwa maziyi da kisra azalin maziyu, maziyu, maziyu ko kuma maziyu shi ma.
بكسر الذال. المعجمة.
Shi zal ɗin da ɗigo a kansa.
ماء أبيض.
Ruwa ne fari shi ma maziyi.
رقيق.
Siririn ruwa.
يخرج عند اللذة.
Yana fitowa yayin jin daɗi, wani ko hira suka yi da mace sai yayi mazi, wani ko kujerar mota ɗaya suka zauna da mace sai yayi mazi, wani ko sayan kaya ta zo gurinsa, nawa ne dankalin turawa, kawai sai yayi mazi, bala'i kenan, Allah ya kiyaye. To ballantana masu sai da ɗan haƙorin makaɗin nan ko masu sai da ɗan kunne, ko masu sai da sarƙa, ko masu sai da leshi. Eh, alhazawa sun zo ana hira, shi tuni ya jike wannan sa tsaf kafin ma a biya shi kuɗin cinikinsa, shi tuni ya lalata jikinsa. Ya danganta da ɗabi'ar ɗan adam, wani yana da ƙarfin sha'awa, wani a talabijin zai ga mace kawai sai ya yi mazi. To haka dai sha'awa ce kuma halitta ce, nan kuma baka da mulkin kanka, saboda haka Allah ya ka baka da ikon kanka a nan, yawa baka da ikon kanka sai dai addu'a. Eh.
بالإنعاذ.
Yana fitowa lokacin miƙewa azzakari.
أي قيام الذكر.
Shine in'azi, lokacin da zakarin mutum ya miƙe, to lokacin mazi yakan fito.
عند الملاعبة.
Lokacin wasanni, wani sai yayi rumas, yayi rungume meniya, wani sai yayi kiss, wani sai yayi kaza da ita, sannan zai yi mazi.
أو التذكار.
Ko kuma wani ba ganin ta yi ba, ba zuwa ce gurinsa ba, ba taɓa ta yi ba, kawai soyayya ce zai tsaya cak ina kai wance da kyau take. Ita lissafi, an shiga tunani, wato ana zaune an shiga duniyar tunani. Ai ana yi. Yawa, ai magana ake ta halitta. In ana maganar halitta ta ɗan adam, to kana magana ne da duniya ta ɗan adam, ko babba ko yaro ko waye, duk kana magana da shi, musamman baligi.
بفتح التاء.
Tazkar da ta ake rubutawa, fata ta.
أي التفكر.
Ai tunani shi Allah, Allah gwani ne. Shi Allah in ya so yi abu sai ya zama tsohon zamani ne, ba nawa ya wuce ma ba za a sani ba. In Allah ya so sai abu zamaninsa ya wuce, Allah sai sake renew ɗinsa sai dawo da shi. Ko riga, ko wando, ko gini, ko wani abun hawa, ko yayin wani abu Allah da yake baka, sai abu sai ya wuce, sai abu sai ya dawwamar da shi, sai abu sai ya wuce sai ya dawo da shi. Akwai abin da Allah ya har yanzu, har yanzu yana nan a yanda yake. Yanzu idan ka ɗauki hoton mutane na kyamara, farin hoto ko black and white, ba black and white kenan ko kala, da kaga wanda shekaru kaɗan za ku je kai wannan shiga mutanen da kana ganin hoton sai gane waɗannan mutanen da ne. Kana ganin hoton sai gane waɗannan mutanen da ne, amma saitin saman da aka ɗauki hoton ita babu yadda za ka gane ta dace. Ita sama baka isa ka ce wannan saman da ba ce, ƙarya kake, ta daɗin ce ta yanzu. Haka Allah yake. Ai da yawa yanzu wanda zai ji mu a rayuwarsa in ya kai shekara 20, 30, 40, 50, 60, 70, an yi abubuwa da yawa, an yi zamanin soyayya su ta wuce, ko riga ko hula kamar makamancin su. To da Allah ya tashi yin mata sai ce zuyyana linnasu hubbu shawati, saboda gane maganar halitta muke ta dan adam. Na yi wata magana da cewa idan ana magana halitta dan adam, ko tsoho ko matashi ko waye, ka kaddara da mutum kake kawai yana ji da shi kake. Yanzu mata da Allah yau mutane mata tun farkon Annabi Adamu an daina yayin mata ne, yanzu ma ake yayin su. Shi ma kuma da ka gama taka ta wuce, na can gaba shi ma yayin su ne. Daidai zamanin ku sai ya ma daidai naka zamani. Eh, duk inda kaga saurayi lafiyayye dai, lafiyayyen saurayi, don annadiru la yuqasu. In aka ce abu jiba jiba ne ba za a yi lissafi da shi ba. Lafiyayyen saurayi zuciyarsa tana juyawa, ya san mai kyau, ya san mai kyau, ya san sha'awa. To wannan ka ce masa wai kai ƙaunar mata, shi sa Allah ta ba Allah ba ta ka kaunaci mata ba. Wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim, sai ka ku dinga kallon matayen da ba naku ba na haramun, ku kalli naku. Ai za ku kalli naku. A ce kenan za a yi kallon. Allah ya san mataye, mata su ne abokan haɗin mazaji. Yasa ɗan adam in ya tsallake a kuɗi, wani bai cika tsallake a mata ba. Wani in ya tsallake a mata bai cika tsallakewa a kuɗi ba. Saboda ya ce zuyana da nasu bishawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min al-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth zalika mata'ul hayati dunya. In ka karanta wannan aya ba wani wanda zai ce ai ni ba ruwana da komai, a'a bari sai ka samu tukuna, bari sai in an jarrabe ka da su ka haye. Amma ba a yi wa fara barka matuƙar daji bai gama cin wuta ba. Dan adam ya ce ni ba ruwana da kuɗi, ni ba ruwana da mata, ni ba ruwana da ƴaƴa, eh ba ruwana da mata, ba ruwana da kuɗi, ba ruwana da ƴaƴa. A'a, Allah gafarta malam, ba za ka yi mana wannan cika bakin ba, saboda da alƙur'ani muke kallon halitta. Hubbu shawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati. To wannan muqanatir muqantarati kuɗi ake nufi, tunda ya ce min az-zahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati, abun hawa ne ta kuɗi yake zuwa, wal an'ami wal harth zalika mata'ul hayati dunya. Saboda haka dan adam soyayyar da take cikin zuciyarsa Allah ne yake dasa masa. Inda shi dan adam yake dasa wa kansa da zai ciccire wasu abubuwan ya ce ni na daina, amma baka isa ba, sai san da aka cire. Kace ne
ورماد النجس.
To kan najasa, najasa ce wai kaman a ƙone ba haya haka, ai a ƙone ba haya, a sa masa wuta ya ƙone, to wannan tokan najasa ce.
ودخانه
Hayakinta in dai ya turara mutum najasa ce, amma in girma mutum yayi ana ƙone bola ko na mutum ya zo fit ya wuce ba matsala. To kaga kenan ashe tsayawa kai ta shakan hayakin najasa zai haifar ma da matsala.
نعم.
Na'am.
فصل.
Fasali kenan.
تجب إزالة النجاسة.
Wa gusar da najasa, ai na gani lokaci yayi, matsaya haka. Eh, tunda ba da yawa ake ba dan a dinga rikewa din. Eh, abin da muka karanta daidai Allah ba mu ladan sa, inda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Farma sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Kuma waɗannan hukunce-hukunce muna gaya wa matasa musamman Musamman an zo kita ce wanda suke dangantuwa da Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim Yes, wanda suke dangantuwa da Shehu Tijjani. Lalle matashi kada ya zamana an gaya ma wani abu wanda zaka ce ka daina ilimi ko ka daina karatu ko ka daina ibada. Su waɗannan waliyan da ibada da tsoron Allah suka kai inda suka kai, Allah ya kai su inda suka kai. Shehu Ibrahim da ya magana ce bi hubbi rasulillahi wa zalika min hubbi rasuli. Haka a ibada, yawan karatun Qur'ani, yawan sallah, yawan zikiri, yawan istighfari, yawan ayyuka na ibada na makarimul akhlaq. Wannan ita ce hanyar bayan Allah. In aka dora ka akan keken tsera aka ce duk a ajiye waɗannan, an gano gurin sharholiya, domin shi matashi ya fi son abin da za a gaya masa mai sauƙi, baya son wahala, ya fi son kawai a dora shi akan sha'awa, sha'awa, sha'awa. In abu aka sirka da kayan sha'awa kamar mata a ciki ana sharholiya, sai ga matasa sun fi sha'awar wannan. To gaskiyar magana hanyar mu hanyar ibada ce. Allah ya ba mu jurewa, Allah ya azurta mu da tsoronsa, ya azurta mu da ƙaunar Annabi Muhammadu, Allah ya raba mu da jin kunya duniya da lahira, alfarmar sayyidina Rasulullahi. Allah ya raba mu da lalaci, Allah ya mana arziki zahiran wa batinan, alfarmar sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق ولا كاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لمبة da za a taba mu 070 36 23 27 21, saboda tambaya da neman ƙarin bayani ko a ba mu shawara ko a tunatar da mu cikin abin da muka manta ba mu faɗa ba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.